Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, barkanmu da dawowa wannan channel namu mai albarka mai suna Arewa Hustler. Wannan channel ɗin ne na buɗe muku domin in kawo muku abubuwan da na yi experiencing a iya research ɗina a internet shekara nawa kenan zan ce, kamar dai 5 da suka wuce. In sha Allahu in dai kuna biye da ni, za ku fahimci abubuwa da dama wanda ya shafi internet. Kuma a wannan channel ɗin zan dinga kawo muku legit legit abubuwa, ba abubuwa marasa amfani ba. Zan koya mana yanda za a yi establishing business through the net. Kuma akwai kaman sections daban-daban wanda ya shafi yanda dai za a yi samu alheri sosai ta internet. Kama daga mini importation, yanda za ku dinga kawo importing abubuwa daga China ko US ko wata ƙasa, yanda za ka yi successful purchasing abu kuma a yi maka shipping ɗin shi har gida Najeriya ba tare da matsala ba. Abu na biyu kuma shine a wannan channel ɗin za mu duba abin da ya shafi affiliate marketing, CPA marketing, dropshipping da dai sauransu, including cryptocurrency. Duk wani abin da ke gudana a duniyar crypto, in sha Allahu a hankali a hankali za mu dinga duddubawa. Kafin nan time ya tafi, wannan bidiyon update ne akan bidiyon da na yi jiya a previous video ɗina. Yanda mutum zai yi ya samu alkhairi ta hanyar Google. To akwai hanyoyi da dama kala kala, amma ina so in fara da wannan ne kafin mu duba mu ɗunguma zuwa ga sauran. Akwai wani abun da ake kira Google My Business. Mutane sukan zo Google su ɗora business ɗinsu a Google. Bayan ka zo ka ɗora business ɗinka a Google, za ka faɗa location ɗin business ɗinka, physical shagonka. So shi ya sa za ku kwantar da hankalinku, wannan ba 419 ba ne, ba wannan ba ne ba. Mutum zai zo ya ɗora business ɗin shi, zai faɗi location ɗin business ɗin shi. Google za ta zo ta bi map ta tura ma saƙo daga ainihin office nasu har zuwa shagonka. Za su tabbatar idan lalle lalle kana da physical store ko dai ƙarya kake. So mutane da yawa yanzu duniya ta je gaba, mutane na ɗora businesses ɗinsu a kan Google. Misali kamar yanzu zan iya cewa hotels in to ga example nan ma ya fito. Za ka iya sa hotels near me for example, ko hotel in Gombe ko in Lagos ko ma dai ina maka. Bari mu gwada danna in Gombe for example. Za ka ga hotels ɗin da suka ɗora business ɗinsu a kan Google. Yanzu ga hotel nan Laila Visitor Suite. In ka lura ko kuma in kun lura za ku ga hotels, ga map na, ga hotels ɗin nan, ga Laila, ga Gombe Jewel, ga Custodian, ga White Hill Luxury. So for example, kun ga kaman Laila shi ga ma har kuɗin shi nan sun rubuta. So kai as per visitor za ka gano, za ka san nawa ne kuɗin ɗaki at least. Ga shi nan Gombe Jewel Hotel, ga kuɗin ɗaki. So mutane suna amfani da wannan su zo su Su sa business ɗinsu a Google. Advantage ɗin wannan shine duk mutumin da ya zo Gombe bai san gari ba zai iya shiga Google a nuna mashi hotels da kuma star rating ɗinsu. Idan suna da rating, ya nuna kenan hotel ɗin yana da kyau, sun san me suke yi. Kamar yanzu ga wannan nan 3.9, 3.6, 3.8. So duk wani abun nan based on review ne. Mutane da suka yi amfani da wannan za su zo su yi reviewing, su yi rating ɗin hotel ɗin. So kamar yanzu bari ana misali Custodian Hotel Gombe. Idan kun lura ga wasu abubuwa nan kamar misali call, akwai number wayansu, directions. Idan ka zo gari ba ka san ya za a yi ka je ba, map. Kana taɓa directions ɗin nan zai shigar da kai map, ya kai ka har hotel ɗin. Har website ɗinsu ga shi nan kana so ka yi checking. So a ƙasan nan in kun duba ƙasa kaɗan ga number wayansu nan kuna gani. Ga number waya, ga kuma address ɗinsu nan. So in ka taɓa dai zai kai ka har physical address ɗin. So ga abubuwan da hotel ɗin suke offering. In kana neman further details kamar parking free, breakfast free. Gashi nan suna da WiFi kuma ɗakunan su da AC. Ga kuma further details duk in kuna nema duk dai. So wannan duka physical gurare ne. Duk in kuka ga mutum ya zo ya ɗora business ɗin shi a Google, genuine business ne. Wannan prices, reviews me mutane suke cewa, ga shi nan Isa, Ahmad, wane ne, wane ne, ga su nan dai. So a wannan tab ɗin kuma nan ne za ku ga hotunan su da yanayin yadda ɗakunan su suke cikin ɗakunan su kun gani. Ga yadda ɗakunan su yake, ga yadda was it reception kenan. Ga reception ɗinsu nan, ga kuma dining ɗinsu. Ga duk dai abin da ya shafi wannan Custodian Hotel ɗin kenan. So kun gani hotel ne ga shi nan mai kyau ba laifi. Ga parking space ɗinsu, ga wannan was it backyard kenan. Ga kuma kome da kome dai. So yadda za a yi kai business da Google shine misali kana neman vendors ko wholesalers na wani abu kusa da kai. For example, kana neman wholesalers na agoguna ne, na takalma ne, duk dai wani abu da kake so. Kamar misali jiya na nuna mana yadda ake neman wholesalers a kan jewelry kenan. Bari mu gani jewelry stores in Kano for example. So za ka zo nan places. Wannan genuine mutane ne sun ɗora business ɗinsu akan Google. So shi sa yake nuna mana map a nan gurin. So ya za a yi kai business? Ga Ahmad Jewelry Store, ga Kabir Abubakar, ga Hajar. So duk wanda ya maka za ka iya ka buɗe ka ga details ɗin shi da makamantansu. So bari mu gwada buɗe wannan Kabir Abubakar ɗin nan. So wannan shine Kabir Abubakar. Wannan model ɗin business ɗin, by the way, ana ce mashi dropshipping. Menene dropshipping? Business ne wanda za ka tallata kayan da ba naka ba, kayan wani. Za ka je wurin mai kaya ka gaya mashi kana so ka tallata kayan shi. Kana da views, kana da audience, mutane da yawa suna kallon status ɗinka, ko a WhatsApp ko a Facebook ko ma a ina ne. So kai zai sayar maka akan farashin sari. Idan ya sayar maka a farashin sari, kai kuma sai ka zo ka ɗora ƴar ribarka.
Sai ka ɗora hoto. Duk wanda ya gani za a tambaye ka nawa, za ka ce kaza ne. Sai ka je ka samu shi wannan mai kaya, sai ka ce ya baka abu kaza, iri kaza, iri kaza. Sai ya turo maka, kai ma ka tura mashi kuɗin shi. In ya tura ma, kai kuma ka tura ma mai kaya kayan shi, kai kuma ka riƙe riba. Simple, shine ake nufi da dropshipping. Kana nan kamar middleman ne na businesses. So in case kana nema ka wasu za su ce ai ba su san mutumin ba, wa ya mutu wa ya tashi. So amfanin wannan Google Business ɗin, Google My Business ɗin kenan. Kun ga a nan misali, in ka ce ma ba ka san su ba, misali ga shi Sabon Gari Market Police Station number M365 Kano. Za ka iya tashi takanas ka tafi wurinsu har shagonsu, a nuna maka shagonsu. Ga phone number, ga directions, ga call. Duk wani abu da ya shafi wannan Kabir Abubakar ɗin nan za ka iya zuwa ka je ka same su kai tsaye, kuyi magana, ku fahimci juna. Ka gaya mashi yadda kake so ka yi business ɗinka. Kai in ka ga dama ba za ka gaya mashi ba. Kawai ka ce kana son ka dinga sayan abubuwa a farashin sari. Duka yadda kuka yarjejeniya da shi. In kun gama shiryawa sai ku zo ka ce mashi kana buƙatan ya dinga tura maka hotuna ta WhatsApp da hoto da price, da hoto da price, da hoto da price. Kun gani ga kayayyakinsu nan. Shi wannan Abubakar Kabir ɗin hoto price, hoto price. Kai ma haka za ka ɗauki wannan hotunan za ka je ka ɗora a kan status ɗinka. Mutane in sun gani sun saya, kai kuma kai order daga wurin wannan ka je ka tura mashi. Kai wasu ma yanda suke yi shine sukan ce masu za ka samu shi wannan Kabir ɗin ka ce mashi to duk wanda ya saya kaya daga gurina kai za ka tura mashi straight. Misali kana Jos Plateau sai aka sayi kaya wurinka. Da aka saya za ka samu Kabir, Kabir eh, wanda ya sayi kaya Abuja yake. Kabir akwai wannan ga number wayan shi ga komai yana Abuja. Saboda haka shi Kabir ɗin shi da kanshi zai je da kowane irin means zai bi zai tura ma wanda ya sayi kaya daga wurinka. Kai kana Jos, wanda ya saya yana Abuja. Shi Kabir ɗin yana Kano. Daga Kano zai sa a mota ya tura shi Abuja. Kai dai kawai ka yi linking ɗin mutane biyu sun yi business. Shi kenan. Commission ɗin da ka samu shine naka. So a wannan business model ɗin mutanen da suke samun alheri suna da yawa. Rututu. Za ka tallata kayan da ba naka ba. So mutane yana da kyau a sani a dinga utilizing internet. Mutane duk in ka ce musu abu ta internet sai su yi tsammanin 419. Yes, akwai 419, amma in ka yi assignment ɗinka da kyau babu wani wanda ya isa ya zo ya damfare ka a online. So wannan legit clean business ne kuma ana samun alheri sosai. Lalle, lalle mai so ya samu alheri zai iya samun duk koma wani irin niche kake yi. Ba lalle, lalle sai kayan wannan ba. Har kayan kicin za ku iya saidawa, za ku iya samun abun nan. Wasu yana masu wahala su je kasuwa su sayi irin waɗannan abubuwa. So in suka ga ka ɗora a status ɗinka za su samu ƙarfin gwiwa su saya a wurinka. So wannan shine business model ɗin. Like mutane a je a ta banzatar da data ana TikTok ana waye wata shirme. Instead mutum ya yi amfani da datan da yake amfani da shi, ya yi amfani da shi ta hanya mai kyau. Wasu su je suna ta abubuwan da dai gashi nan dai ba a cewa komai. So wannan shine iyakan abin da zan iya faɗi akan wannan business model ɗin mai suna dropshipping. Za ku iya yin comment a comment box. Zan duba idan har kuna so, dan akwai hanyoyin da za ku tallata hajojinku da dama ta Facebook, ta TikTok da makamantansu. Idan har kuna so in yi muku bidiyo akan yadda za ku yi ku tallata kayayyakinku ba lalle, lalle sai ta WhatsApp ba, ta wurare da dama ku samu like thousands of views, ku yi commenting.
In sha Allahu Rabbi zan yi bidiyo akan hakan. Iyakan abin da nake da shi kenan ya sauƙaƙa kenan a wannan bidiyo. Sai dai ina roƙon ku alfarma da Allah, idan har ka kalla wannan bidiyon, ka daure kai mun subscribing, saboda a wannan channel ɗin in sha Allahu Rabbi akwai abubuwan da nake da su bila adadin akan abin da ya shafi internet da Google da wasu tech wanda zan zo in bayyana su a hankali a hankali. So kar ka bari a barka a baya. Na gode daga naku Arewa Hustler. Na gode, sai wani lokaci.